To alhamdulillah jama'a, ana nan ana fafatawa a kan ruwa, inda sojojin American tare da rakiyar jiragen ruwa, wato jiragen dakon mai, da kuma sojojin yakin kasar American, inda suke so su yi wani satan hanya su biyo ta kudancin Oman su wuce da jiragen su ba tare da Jamhuriyar Musulunci ta sani ba. Nan take Jamhuriyar Musulunci ta hango su, kuma sannan ta ci gaba da kai musu har-hare. A yanzu haka tsakanin sojojin kasar American da kuma sojojin Jamhuriyar Musulunci na kan ruwa ana nan ana fafatawa a cikin daren nan, inda sojojin kasar Jamhuriyar Musulunci suka hana ayarin jiragen dakon mai da kuma na rakiyar kasar American wucewa ta wannan gurin. Idan ba ku manta ba, jiya mun kawo muku bidiyon yadda kasar American ta dinga saukewa Jamhuriyar Musulunci takunkumi da kuma sakar mata kudadenta, wanda muke ce muku akwai wani abu. Ashe wannan abin da suka yi, suna so su dan gwada Jamhuriyar Musulunci ne su gani za ta basu su wuce da jiragen su ne ko kuma ba za ta basu ba. To cikin ikon Allah, duk da sakin takunkumi da kuma daskararrun kuɗin Iran da aka yi jiya, yau kawai ya suka ɗauko ayarin jirage na mai, dakon mai da yawa, sannan kuma suka biyo da wasu jiragen yaƙi na ƙasar Amerikan. Nan take Jamhuriyar Musulunci ta hango su, ta musu gargaɗin su koma, suka ki komawa. Nan take ta fara kai manya-manyan hare-hare. A yanzu haka tana nan tana buge jiragen ƙasar Amerika na rakiya da kuma jiragen dakon man wanda suka yi taurin kai wajen wucewa ta wani bangare na yankin Oman, wanda a yanzu haka ana nan ana fafatawa. Mu mun san da cewa Amerika idan kaga ta yi ma abu, to za ta dan gwada wani abu ne. Idan ta dan gwada ta ga an wuce, sannan kuma sai ta zo ta ƙara yin abin da ya fi wannan. Kun san babu hanyar sulhu, babu hanyar yanzu da za a zauna a yi sulhu. Iran ta toshe ta kawai, ta rufe hanya, ta rufe hanya, babu wanda isa ya wuce. Shi yasa suka dan fito da wata dabara kaɗan: to bari mu dan bata kuɗin ta, mu dan saka mata takunkumi, idan ta wuce ko mu ƙara sakar wani, sannan sai mu zo mu buɗe hanyar a wayo, a dabara. Ina, a Jamhuriyar Musulunci ta ce ba ku isa ba, Hurmus ta mu ce, babu wanda ya isa ya wuce sai mun ga dama, kuma sai mun zo mun zauna da ku sai mun ga dama, sai lokacin da muka ga dama. Idan ba mu ga dama ba, mu da ku kawai ayi buga buga. To ala kulli hali da Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su gaba ɗaya. Ana nan an rikice me sai barar da manyan jiragen mai ake da jiragen ƙasar.
Wai muna tattauna da wani bawan Allah ne, nake ƙoƙarin nuna masa kalubalen da Amurka ta jefa kasashen duniya ta fiskan tattalin arziki. Na nuna masa cewa nan da next year, although ya fara reflecting a ɗabi'u, amma kuma zuwa next year za a shiga kalubale da tattalin arziki a duniya, saboda ka san problem da muke da shi shine, ka gani, yawanci kasashen da muna amfani da daloli ne wurin cinikayya kasa da kasa da wasu abubuwa. So idan tattalin arzikin Amurka ya shiga kalubale, dole fa zai shafi duniya, saboda za su inflation inda yake faruwa a kasan su kamar yana watsuwa zuwa sauran kasashe, kaga, especially ire-iren mu suna jira da wasu abubuwa. As far as Amurka tattalin arzikinta zai shiga garari, to duk kasan da suke amfani da dala wurin cinikayya da wasu mu'amalan kasuwancin su da wasu abubuwa, definitely zai taba su, saboda Amurka asaran da yake shafa tattalin arzikinta yana rabuwa da sauran kasashe, saboda wasu kasashe suna amfani da kudadenta. Da kamar yanzu Najeriya ne, zai kare akan mu, saboda ba wata kasa take amfani da kudaden mu. Ka gane problem din? So sai yake mu magana akan cewa ai idan wannan ne Strait of Hormuz, ana nema masa alternative, kamar yanzu Saudi Arabia ta hanyar Yanbu sun yi connecting pipelines, UAE suna kokarin connecting pipeline wanda za a tura mai ta pipeline ba tare ko da nan gaba Iran ta rufe Strait of Hormuz, mai zai ci gaba tafiya. Yalla, kana sanar da cewa taki, sinadaran amfani da taki da ake amfani da shi ta Strait of Hormuz, UAE, Dubai kawai tana supply wajen 30% take da alhaki na takin da ake amfani da shi a duniya. Ta ina za a wuce? Shi ma takin za a zuzzuba su ta pipeline ne a tura su. Abubuwa nawa na kasuwanci ne yau da gobe wanda ake amfani da su, wanda suke wuce ta wannan ruwan, kayayyakin sawa, su hidiman taki, kayan abinci. Ta ya kake tunani kayayyaki su ma da a saka su ta cikin pipe ne su a tura su su tafi wani ƙasa? Mutane ba su gane me yake faruwa ba. Duk ƙasa take amfani da dala ta fuskanci kalubale, shine gaskiyar magana. Especially kaga misali a yi wata 2 ana wannan yakin, to bayan wani lokaci za a ga repercussions ɗinsa, ka gane? Talk more of yanzu an fi wata 4 ana cikin matsala ɗaya. Abun zai haifar a gaba ne za a ga sakamakon. Ban san kuma idan babban ɗan kasuwa yana kasuwanci, idan ya zama misali ya tura kuɗi a saye a taho masa da kayayyaki misali, sai wayannan kayayyakin suka samu matsala, ai a lokacin sai ya samu labari kayan sun samu matsala kafin hankalin shi yake tashi, ya gane cewa zuwa lokacin da yake anticipating kayan ya iso ya fara kasuwanci, wannan lokacin fa ba kayan, asara ne. Amma a yanzu da yake magana da kai, ai illan bata fara masa ba, saboda yana da kaya a shagon shi zai ci gaba da sayarwa. In suka kare ne waɗannan ba su zo ba, shine inda kalubale yake. Same thing, ka gane problem da muke fama da shi na abin nan. Abin da suke kasa yanzu sai sun gama karewa. Oil reserve Amurka sai ya kare tas, saboda kaga yanzu ko hidiman mai da ka gani, Amurka tana cire oil reserve ɗinta, sai yake controlling Farashin mai ya hana shi tsadan da ma ya wuce tunani. Shi za ga ma haka in oil reserve ɗin ne ya ƙare, mutane ba su gane me yake shirin faruwa ba. Tun 2008 rabon mu da a samu irin wannan crash na tattalin arzikin duniya. Wannan ina mai tabbatar maka wannan karin ya wuce duk tunanin wancan karin. Shine gaskiyar magana. Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace. Shi yasa muke ga wani yake bani sharhi, nake gani muke tattaunawa, kusan zan iya ce ma mentor na ne, yake ga mun cewa ƙasashe wajen 80 za a samu kifewar gwamnatinsu, za a samu revolution a wannan ƙasashe more than 80 sanadiyan wayannan yaƙin idan ya ci gaba. Ba komai ba ne labai, recession za a shiga, kalubalen tattalin arziki, talauci, tsadar rayuwa, especially ƙasashen da ba su putting anything in place tun farko cewa ya da a su gina kasansu ba. Damuwansu ta zo su bindige su kamar yadda Najeriya muke. A zo a shiga wannan kalubalen yunwa, rashin tsaro, yawa ya kamari. Ka san abin da yunwa yake kawo da talauci kuwa? Kifewar gwamnati ne. Ba talaka ba za su jira ba. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace, Allah ya ba mu mafita ga baki ɗaya da wasu abubuwa makamantan haka.
To jama'a, da dumi ta ƙasar Iran ta yi nasarar kama Mossad agent da CIA na ƙasar Isra'ila guda 25. Yanzu yanzu nan muke samun labarin ƙasar Iran ta fito da list ɗin jami'an ƙasar Isra'ila, Mossad agent da CIA, wayanda ta kama masu yin leƙen asiri. Mutane da yawa ba su san me yake kawo Mossad agent cikin ƙasar Iran ba yanzu. Wato tun da aka ɗora Mujtafa, babu abin da ƙasar Isra'ila take so shine ta ga cewa ta kauda Mujtafa, shi ma ta yi sanadiyar mutuwansa. Inda Mujtafa tun da ya hau, ƙasar Isra'ila ta yi duk yadda za a yi ta yi tracing nashi ko ta san inda yake domin su kai mishi hari. Duk abin da ya shafi kiran waya, abin da ya shafi tura saƙo, abin da duk wani abu, kai magana ta voice ma haka baka, ƙasar Isra'ila ta yi yadda za ta yi ta samu muryansa ma ya gagare ta. Muryansa ma ta gagari ƙasar Isra'ila samu. Sun yi amfani da duk wani intelligence nasu, sun yi amfani da AI ne, sun yi amfani da sautin murya, duk wani abin da za su yi amfani da shi sun yi domin ganin cewa sun san inda shi Mujtafan yake, kuma sun gagara. To dalilin da yasa ƙasar Isra'ila ta yi tunanin ta yi taking risks, ta fara tura jami'an leƙen asirinta a cikin ƙasar Iran, inda yanzu mun duba kwanan nan ƙasar Iran na ta kama Mossad agent da CIA na ƙasar Isra'ila. To yanzu haka ƙasar Iran ta kama wasu guda 25, inda babba daga cikinsu an kama shi da na'urori da abubuwa dai wanda suke tura bayanai na zuwa ƙasar Isra'ila, da guraren da suke tunanin za a kawo hari, da inda suke so ƙasar Isra'ila ta kawo hari da sauransu. Akwai wani abu da Isra'ila ya gagare ta har ta sa ko ga ta turo wannan mutanen sun shigo cikin ƙasar Iran. Wato ƙasar Iran sun yi amfani da wani ilimi wanda shi Mujtafa da kuke gani yanzu, duk maganan da za a yi da shi sai dai rubutunsa yake turowa a karanta. Wanda ko shugaban ƙasar Iran ɗin tun da yake so ɗaya taɓa magana da shi. So ɗaya ya taɓa magana da shi. Abbas Araghchi ma bai taɓa magana da shi ba. Bai taɓa yin magana da shi ba. So duk wani hanya da ƙasar Isra'ila ko Amurka za su yi domin su san yaya yana ina ko kuma ya za a yi magana da shi, abin ya gagare su. Duk wani abu da za su yi, saboda barin faɗa ma, a yanda aka ci gaba a yanzu ba, ko da a ce voice zai iya turo, like a kunna voice ɗinsa duniya ta saurara, za a iya bi diddigin wannan voice ɗin a yi amfani da shi a san a inda yake. Ko voice kai yanzu ka kulle kanka a ɗaki ka yi voice, za a iya ɗaukan a ce to wannan ginin wani irin gini ne, wace irin ƙasa da wani irin ƙasa da irin wani, ka gane, za a yi san wani ƙasa ne a gurin, ƙasar wani yanki ce take irin wannan ƙaran. In kuma tsuntsaye ne, za a san cewa wasu tsuntsayen wani yanki ne suke irin wannan kukan. In iskan fanka ne ma, wallahi yanzu an ci gaban da za a san wace kalar fanka ce, ta wace ƙasa ce, ko kuma daga ina ake zuwa, ko kuma wannan fankar da take a gurin daga ina da ina da ina ta taɓa zuwa, ina ne kuma ta je wuri na ƙarshe har inda take wannan sound ɗin ake ji. So an ci gaba sosai. Abinda ƙasar Iran ta fahimta kenan, suna da wannan ilimin, sannan sun fahimci cewa ƙasar Iran, ƙasar Isra'ila za ta yi amfani da wannan ilimin nata domin su yi bididdigin, saboda the best abinda duk wani abu da zaka ce nasarar ƙasar Amurka ko Isra'ila babu shi, ba su da wata nasara yanzu. Menene suke so su yi? Ya za a yi su kashe Mujtafa? Idan suka kashe shi, ai shi din iya wannan kaɗai za su ringa fitowa su ce sun yi nasara a kan shi. To dalilin da yasa kenan ƙasar Iran ta hana, ta dakatar, ta bada duk wani abu kuma da kuke ga ana yi, sai ya rubuta ya turo a duba, sannan IRGC ma shi yake tsara musu yadda za su yi, sojojin ƙasar, shugaban ƙasar, kowa da ka sani a ƙasar, shi Mojtaba shine yanzu yake tsara yadda tsarin yake. Kuma an ƙi a zauna zaman sulhu da ƙasar Amurka, ya ƙi ba da wannan damar. Dalilin da ya sa kenan ita kuma Isra'ila so take yi dama ya za a yi ta kashe shi a ci gaba da abin da aka ɗora, ko kuma su fito su nuna wa duniya cewa sun yi nasara. Yanzu dai muna nan muna ci gaba da jira mu ga yaya ƙasar Amurka da Isra'ila za su yi. Yanzu an kama jami'an tsaron su guda 25 a yau, wayanda ƙasar Iran ta fito ta ayyana su, ta fito da sunayensu ma duniya ta gani. Sai kuma maganan zaman tattaunawan Oman da ƙasar Iran. Na ji mutane da yawa suna amfani da gidajen jaridu wannan na makaryatan, suna fitowa suna cewa ai har an kai ga matsaya. Ba a gama kai ga matsaya ba, amma za a kai. Dama matsayar da ƙasar Oman take so a yi, a bar mashigar Hormuz ta yi amfani da a yi amfani da mashigar Hormuz na kwana 60 ba tare da an karɓi kuɗi ba. A kwanaki 60 ɗin nan za a tsara yadda za a tafiyatar da mashigar Hormuz ɗin. Tsarin da ƙasar Oman take so ai kenan. So ƙasar Iran idan ta amince da wannan, idan Amurka ta daina tsumbula baki a tsarin, to ƙasar Iran za ta iya amincewa da wannan. Kafin nan za ta fitar da yadda take so a dinga karɓan kuɗi a mashigar Hormuz da yadda take so a wuce a mashigar Hormuz. Wannan shine maganan gaskiya. Ubangiji Allah ya ƙara taimakon mu, ya ƙara ba mai gaskiya nasara. Allah ya ba masu gaskiya nasara. Ƙasar Isra'ila yanzu hankali na tashi, an kama musu manya-manyan jami'an tsaron su. Gaskiya akwai matsala ruwan ruwanta a Isra'ila. Allah ya sa mu dace.
Wato jama'a, yau sama da kwana 3 nake ganin bidiyoyi suna yawo akan wasu fastoci da suka je suka ritsa Tinubu, suka gaggaya masa magana irin magana da suke so, suka gaya masa abin da yake cikin ransu da kuma abin da yake damun ƙasarsu, saboda suna kishin ƙasarsu kuma suna kishin 'yan ƙasarsu. Kwatsam bayan wannan bidiyon ya fito ya yi ta trending, ya yi ta trending, sai muka ga wasu mahaukatan yara suna fitowa wai suna cewa wai idan za a tura tawagar malamai, har suka zaɓi malaman da za a tura. Wai wa ya gaya muku cewa Tinubu ta ku yake ne? Wa ya gaya muku cewa Tinubu akwai wani babba a arewa ko kuma akwai wani mai daraja a arewa wanda yake ganin shi da kima? Bayan ya ɗauke ku duk makwaɗauta ne, in dai za a baku kun yadda ku kashe kanku, ku kashe iyalanku, ku kashe yankinku gabaki ɗaya. Ai Tinubu ya riga ya raina yan arewa. Ai idan ba ku manta ba, ai ba ko da farkon hawansa ko kuma ya yi shekara ɗaya ne, ai an tura tawagan malamai, an haɗa malaman Izala, malaman ɗariƙa, malaman Ƙadiriya, ba a ɗauki malaman Shi'a ba, aka tura su aka tafi. Wannan lokacin da suka je sun ji da daɗi. Ai makamanciyar maganar da fastocin nan suka faɗa shine makamanciyar maganganun da suka faɗa masa a wannan lokacin. Amma da yake ya siye su, ya ba su kuɗi, da ya fito me ya ce? Cewa shi mulki da kuɗi ya siya, saboda haka ba wanda ya isa ya sa shi abin da bai so ba. Ba wai darajarsa bace da kimarsa ta sa aka zaɓe shi mulki ba, kuma sannan bai yi alkawarin cewa zai kare 'yan arewa ba. Shi dai mulki siyansa yayi, saboda haka kuɗi yake nema kuma riba yake nema. Ya gaggaya musu magana. Bayan sun fito, a cikin su ba wanda ya kafa kemara kamar yadda na kafa kemara wannan ya fito ya faɗi maganganun da Tinubu ya faɗa. Sai daga baya muka dinga ji ta bayan fage ana cewa Tinubu ga abin da ya ƙarshe ma koran su yayi. Duk abin da fastocin nan suka faɗa, na rantse da Allah sun gaya masa. Amma da yake ya san ya mika wannan miliyan 100, ya mika wannan miliyan 200, ya rarraba musu, sai ya rarraba musu da sun karɓa, sai ya raina su kuma ya fito ya gaggaya musu magana, ƙarshe kuma ya kore su. To da aka zo kan fastoci, da yake su ba siyan su aka yi ba, sannan kuma bai isa ya juya su ba, suka same shi, suka tsare shi, suka gaya masa maganganun da suka ga dama, ya ja baki ya shiru, bai isa ya ce musu uffan ba. Ƙarshe ma haƙuri ya dinga ba su. Sannan suka dinga fitowa, duk abin da ya faɗa sai sun yi a gesin ɗin shi, sai sun ce ƙarya ne. Idan ya ce akwai tsaro, su ce ba tsaro. Idan ya ce tattalin arziki, su ce babu. Babu wani abin da Tinubu ya kawo musu na ci gaba wanda ba su ƙaryata sa ba, wanda ba su karyata sa ba. Wannan shugaban fasto a shugabannin fastocin arewacin Najeriya da kudancin Najeriya ne baki ɗaya suka take shi. Abinda musulman namu ya kamata su yi, su suka kasa. Amma da yake ya riga ya siye mu, su fa wa'annan fastocin fa majorityn su babu kidnapping a area su, babu yan Boko Haram a area su, babu wannan kashe-kashen a area su, babu duk wani abin da kake gani a area su, duk ba shi. Kawai tsadar rayuwa ne, sai manufar ƙasa da ba su gano ba, sai mun da hala da ci hanci da rashawa da yayi yawa, duk shi suke kallo fa, sai tsadar rayuwa. Mu kuma ba abin da ba mu da shi. A wannan lokacin da wa'annan tawagan malaman suka tafi, ba irin magana da bai gaya musu ba. Sai yanzu ne za ku ɗauki wani tsamin bakin ku kuna cewa wai ku tura wannan malamin, ku tura wannan malamin. Wa ya gaya muku a arewa ga baki ɗaya akwai wanda Tinubu zai risana masa ne? Babu, wallahi babu. Wallahi na gaya muku, ko sun je ma zai wahala a kula su. In ma an kula su din, na rantse da Allah sai dai kawai sai dai da yake yanzu sun ga fastoci ne kai ba za ma su yi abin da suka yi ba. Shi yasa matsalar a saye ka da kuɗi, shi yasa matsalar Mutum ya baka ka karba, matsalarsa kenan, saboda ba za ka iya kallon idansa ka gaya masa gaskiya ba. Idan kuma ka kalli idansa gaya masa gaskiya, zai ce, "To kai, har kai mutumin kirki ne? Har kai mutumin kirki ne?" Allah ya isan mu. Wallahi in za mu tsaya mu saitu, mu nutsu, mu fidda kan mafita, mu tsaya mu nutsu mu fidda kan mafita. Idan za mu jiyo kan hankalin arewan mu, mu gina arewan mu, mu matasa, wallahi gwara mu gina. Amma wa'annan shugabannin na, musamman na bangaren sarakuna da wa'anda muke ganin cewa malamai ne, jagororin mu ne, da wa'annan manyan namu na arewa, na rantse da girman Allah, akuyar gidansu da tunkiyoyin gidansu sun fi arewacin Najeriya da 'yan arewa daraja. Idan za ku tashi, ku tashi.
Ba a gama yaƙi da Jamhuriyar Musulunci ba, ana so a taro North Korea. Wasa yana kyau. Dama a lissafi na a farko, ga waɗanda suke bibiya na sun san cewa na faɗa muku dama, ko Jamhuriyar Musulunci ne ko North Korea, North Korea ba ta da economic factor influence da za ta iya hindering ɗin waɗannan ƙasashen, sai dai makamai. Ita kuma Jamhuriyar Musulunci akwai Strait of Hormuz. Ƙasar Japan ta gwada wani Tomahawk cruise missile, wanda missile ne na ƙasar America, wanda a kusa da North Korea suka je suka yi testing da wannan makamin. Wanda menene wanda ke nuna? Yana nuna cewa kamar wani shiri ne na cakalan fada, wanda shi shugaban ƙasar North Korea satin da ya wuce dama ya fito yana gargadan ƙasashen NATO da EU da ita babban kanta ƙasar America cewa ba zai taɓa yadda da abin da zai zama masa barazana a ƙasarsa ko kuma abin da zai zo kusa da ƙasarsa ba. Kwanakin baya sun so su cakale shi, wanda ya fito ya testing din makamai, ya ce a gina mai nuclear arsenal din da ya fi kowanne wanda yake da shi. Daga nan sai suka ƙyale shi. Sannan sai aka sake dawowa maganar Burkina Faso. Ai Burkina Faso sun nemi makamai, wanda shi za a je a tura wasu daga North Korea su je su ba su horo a kan za su amfani da makaman. Sannan ya sake tura sojojinsa ƙasar Rasha. Ku gane geopolitics, ina faɗa wa mutane geopolitics ba addini ba ne kuma ba wurin wasa ba ne. Ya san da cewa in aka gama da su za a zo. Sai ku duba so nawa shugaban ƙasar Rasha ya fita daga ƙasar Rasha ya je kai ziyarce-ziyarce China. Shin shugaban ƙasar China bai tafi North Korea ba? Me kai shi? Saboda suna so su haɗa strong defense. Ya aka yi shugaban ƙasar North Korea ya ba wa ƙasar Rasha sojoji su taya shi yaƙi? Ya aka yi shugaban ƙasar Rasha ya tura scientist ɗinsa Jamhuriyar Musulunci? Ku gane wani abu, ana ɗaga wani like in kuka kalli yadda duniya take tafiya geopolitically, duk da shi shugaban ƙasar North Korea ya ce to America ne za ta yaƙe shi idan har South Korea da Japan suka cakale shi. Saboda haka shi da uwarsu yake yi, ba da su ba. Su kuma duk wanda ya isa ya sake ya yi wani abin da zai kai cikin airspace nashi ko kuma ya gwada shiga cikin ƙasarsa. Wanda South Korea kwanakin baya sun saka wani abu kaman irin abin da yake monitoring mai kamera ɗin nan, irin drone ɗin nan wanda yake yawo a sama, su North Korea suka harbo shi. Bari mu juya mu koma asalin analysis din. Idan kuka duba yanzu, North Korea tana neman ta shiga ƙasashe da za su rinka sai da makamai a duniya, tunda sun fara kai ma Burkina Faso, sun kai ma Jamhuriyar Musulunci wasu makamai. Kaga suna kallon cewa idan suka ƙyale North Korea za ta girma da za ta fi ƙarfin su. Jamhuriyar Musulunci tana nan yanzu ita ta tsaya, ba wai ita in an kama ta hari za ta rama ba ne, za ta defend a za ta jira ne. Duk inda ta ga an fara tara wani abu da bai mata daidai ba, za ta kai mishi hari. Ƙasar North Korea, idan kuka duba yadda suke tura makamai da wasu sojojinsu wasu wurare da yadda suke alakanta kansu da China, magana ne na cewa suna so su fito da kansu a military power a duniya. Sai ku duba waɗannan ƙasashen da kuke gani yanzu, su ne suke ƙoƙarin su liberating Africa, ta bijire ma wannan ƙasashen su Faransa, su America da sauransu da London, wanda indirectly ana amfani da diplomasiya ne, demokradiyya da diplomasiya ake amfani da shi ana take ƙasashe da international law da sauran abubuwa, wanda ake mai da ku bayi da gangan. Duk wanda ya karanci international politics, diplomacy da international affairs da sauransu da geopolitics was ma so idan zai gaya muku cewa wannan abin ya san shiri yadda za a ci gaba da mai mutane bayi. Sai ku duba yadda yaƙin nan ya ja na Jamhuriyar Musulunci da aka rufe Strait of Hormuz. Sai ku duba me yake faruwa a Sudan. Ƙasashen da ta'addanci yayi yawa ya ta'azzara, sai ku ga abubuwan sun yi baya. Yadda kuka ga Saudi Arabia ta koma tana so ta je ta yaƙi da kanta, abin ya gagare ta, wanda Huti fa sun gagari ho gwamnati Saudiya ba.
Sai sun nemi taimakon ƙasashe. Geopolitics ne. Shi yasa muke gaya mutane ba addini bane geopolitics, ba addini bane. Niger, Burkina Faso da Mali suna so su faɗa ma freedom nasu ne. Najeriya da take tare da African Union da ECOWAS da waye, waɗanda shugabanni da yawansu waɗanda suke tafiyar da abubuwan ba al'umma su ne a ransu ba, suna tare da su. Magana cewa za a fito da wani kuɗin ECOWAS da waye saboda Burkina Faso da Niger da Mali sun ce suna so su haɗa kuɗin su ne, suna so su fita daga Faransa. Wannan shi ma wani geopolitical agenda ne. Allah ya ba mai gaskiya nasara, Allah ya sa mutane su gane, idan sun gane su bi, kar su zama 'yan summun buku.
Wallahi tallahi, da mutuwar wannan mutumin da 'yan majalisu 200 ne suka mutu a Najeriya, idan ba sai na fi jin daɗi ba, Allah ya tsine mu. Wallahi da mutuwan wannan mutumin, da mutuwan wannan mutumin, na rantse da Allah, da 'yan majalisu 200, sanatoci 200, kansiloli 200, ciyamomi 200 su suka mutu a Najeriya, wallahi sai na fi jin daɗi da mutuwar wannan mutumin.
Wallahi duk duniya ban ga wanda yake raina wa 'yan arewa hankali ba sama da Aminu J Town. Ban ga wanda ya ɗauki 'yan arewa dabbobi jakai ba, na rantse da Allah, musamman mabiyansa, sama da Aminu J Town. Ban ga ɗan iska mutum ba, ɗan iska tatacce na bugawa a jarida, wallahi sama da Aminu J Town. Da farko dai zan ce Ubangiji Allah ji kan Kosan Waƙa, ba akan shi zan yi bidiyo ba, Allah ji kan shi, Allah ya gafarta masa. Zan yi magana ne akan magana da Aminu J Town ya fito ya faɗa, dan maula kawai. Ka je kana cewa wai da ma 'yan majalisu guda 100, guda 50 50 ne ko 70 70 kace, da ma 'yan majalisu da sauran da su duk wanda ka riga ka ambato. Dan shegiya kuma yana nan kullun yana ofis su, yana bin jikinsu, da su yake ci, da su yake sha, da su yake ci, da shi yake sha. Duk wanda kake kuka ga ya ambata ɗin nan, na rantsa da girman Allah ba shi da aiki in banda maula a ofis su a Abuja. Su kira shi nan su yi hoto, su kira shi wulakantattun gwamnoni da daidaitu, su kira shi nan da yan majalisun da ministoci, duka ba shi da aiki in banda maula da komai. Amma kuma idan ya laɓe sai ya zo ya dinga nuna muku cewa kamar shi wani jan wuya ne, baya tare da su. Dan shegiya, ai kai bai kamata ma ka fito, kawai ka fito ka ce kawai kai da Tunu, kawai ka goya Tinubu baya, ka ya fi mana sauƙi, ya fi mana sauƙi. Ko kuma ka fito ka daina barranta kanka, ka gane ko? Mu wannan rainin hankalin ne muke so ka daina, ka dakata. Wannan rainin hankalin da kake yi mana ne muke so. Mun fi son kawai ka fito a matsayinka kamar yadda Rara ya fito a matsayinsa, ba maula, ba gada-gada, ba komai, ya fito ya nuna ga inda yake. Amma kai dan shegiya, kullun kana ofis su, kullun kana gindinsu, kullun kana bin su, kana musu maula, suna ɗaukan kuɗaɗe da gidaje suna baka. Dan shegiya, ta bayan fage kuma sai ka zo ka dinga ce mana ai da ma kaza, da ma kaza. Wawa mahaukaci, kana tunanin duk abin da kake ba mu sani ba ne? Amma da yake Allah ya haɗa mu da wasu dabbobin mutane, a haka za a ga habbin shi suke suna yarda da abin da yake yi. Na rantse da girma Allah, gwara Rara so dubu akan Aminu J Town, gwara Rara so dubu wallahi akan Aminu J Town, saboda shi Rara baya ɓoye manufarsa, kuma shi ba munafiki bane. To idan kana neman asalin munafiki, kana neman asalin wanda ya raina muku hankali, yake wasa da hankalinku, to ka samu Aminu J Town. Dan shegiya, yannan yana zagin su, nan kuma yana fitowa, nan yana ƙarƙashin su ko da yaushe, nan kuma yana fitowa yana cewa baya tare da su. Kana tunanin musu abin da kake yi bane? Mahaukaci, wawa kawai da kai da ma da Gwamnatin Najeriya tare da 'yan siyasar Najeriya, ya kamata ku daina raina mana hankali haka. Rainin hankalin da ɗaukar mu dabbobi ya riga ya ƙare, ya riga ya isa haka. Jama'a, wannan da kuke gani 'yan bindiga ne, 'yan banga ne. 'Yan bindiga suka kama, suka kashe na kashewa, suka kama guda biyu suka ɗaure su da mashin ɗinsu. Ku duba irin bindiga take hannunsu. Wannan bindigar fa ita ce harbaka ruga, bindigar baushe ce. Yanzu wa'annan 'yan bindigan, na rantse da girman Allah, da a ce AK-47 ne a hannunsu, manya-manyan bindigu ne a hannunsu, wallahi sai kun ga an kama su ko kuma an ƙwace bindigun a gunsu. Kuma a kullum duk wani wanda ya tashi, wani wanda ya ebo haukarsa ko kuma ya tashi maganganunsa, zaka ji yana cewa ku mallaki bindiga ko kuma ku riƙe bindiga ku kare kanku. Yanzu dan Allah, irin wannan bidiyoyin ne zaka tsaya ka kare kanka da su? Irin wannan bindigogin ne zaka ce zaka kare kansu? Ka je ka fuskanci wanda AK47 ma bai ɗauke ta bindiga, bai ɗauke ta a bakin komi ba, wanda RPG ga ta nan, gan bindigogi masu harbo jirgin sama, bindiga take harbo jirgin sama da irin da suke amfani. Yanzu irinsa ne za a ziga ku a dinga cewa ku kare kanku, ku kare kanku, ku zo ku kare kanku, ku zo ku tunkari wayanda su bindiga ba su ɗauke ta komai ba. Irin bindigun da suke gurin su, ko sojoji ba su da ita a daidai lokacin fada. A yanzu haka da za ka zo ka ce musu ga AK nan su riƙe, wallahi sai an bincike ka a ina ka samu ta, kai wasa ma a ƙwace. Amma idan suka dirfafi gari, suka shiga gari, sai suka yi sama da mutum 100, da wuya ka samu mutum mai bindiga kwararra. Yau ko da Allah ya ba su nasara akan dan bindiga, sau ƙwace bindigarsa, wallahi ba a barin su da bindigar, zuwa ake a ƙwace, sai dai a bar su da wa'annan bindigun. Ya kamata mu gane gwamnatin Najeriya ita take kashe mu.
Gwamnatin Najeriya ita ce take kashe kawai, ita ce take kashe mu ta hanyar wata dubara, ba wai ta hanyar da mu za mu gane ba. Sai ga mutum yana cewa idan kun ga 'yan bindiga ku yi kukan kura ku tunkare su. Na tabbatar da cewa idan kun kai ku 100 kuka tunkari 'yan bindiga, babu mai bindiga ƙwararriyar bindiga guda huɗu a cikin ku ko kuma guda biyar, na rantse da Allah sai sun zubar da ku. Ya kamata idan za ku yi karatun ta nutsu, ku yi karatun ta nutsu. Yaro babu kiwa ba ruwansa, duk inda aka danna shi tafiya yake yi. Ka yi ƙoƙari ka kare kanka. Idan ka san za a bar ka, idan gwamnati tana so ka kare kanka, ita ya kamata ta ɗauki bindigu ta baka domin ka kare kanka. Ba kai za ka je ka ƙirƙiri bindigar baushe ba, kafin ka harba ta ma, kafin ka harba ɗaya, mai AK-47 ya harba 30. Kai wasa ma bindiga sai ka harbi dan bindiga da shi ma bai mutu ba, amma in ya harbe ka tashi zai mutu. Amma saboda zunzurutun raina hankali, kun kasa ka mana zaman lafiya, kun hana, ba ku toshe mana kowace hanya ba, kuma kun ce yan gari su kare kansu. Idan suka zo kare kan nasu, ba bindigu ka ɗauka kuka ba su ba, su za su haɗa bindigun da kansu. Idan an zo an kashe su, an kashe banza. Iyalai ne magidanta ga suna hannun yan bindiga, yan iska, yan ƙwaya, munafukai wanda da su da gwamnatin Najeriya duk bakin su ɗaya. Allah ya sa.
Babbar magana. To, 'yan Shi'a fa sun ci ƙasar Amurka da yaƙi har cikin ƙasar Amurka a garin Michigan. Sabon shirin ƙasar Iran na tatsar dala biliyan 120 duk shekara a Strait of Hormuz. Senator John Kennedy ya yi kira ga ƙasar Amurka ta yunƙuri kawai ta hallaka shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin. Rikici ya kacame tsakanin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da Secretary of War na ƙasar Amurka Pete Hegseth kan batun ƙarewar makamai a rumbun ma'ajiyar makaman ƙasar Amurka. A waɗannan su ne abubuwan da za mu tattauna da ku a taƙaice a cikin wannan bidiyo insha Allah. Wato a lamarin ƙasar Amurka fa yana ta kwan gaba kwan baya. Suna nan sun taƙarƙare, suna ta yaƙa ƙasar Iran a ƙasashe da dama, irin Iran ɗin, irin Lebanon ɗin, irin Yemen, da dai duk inda a ƙasar Iran take da wasu mayaƙa da suke taimakonta ko wani abu makamancin haka. Su kuma yaƙi yana cinsa a cikin gida. Kuma duk da cewa wannan yaƙi na cikin gidan ba fa sakwa-sakwa suka yi ba aka ci su da wannan yaƙi. Sun dage, sun tashi tsaye, sun yi duk abin da za su yi, ba su yi nasara ba. Wato Amurka da kanta da kuma mutanensu na Yahudu da suke ƙasar Amurka, waɗanda suke da hannu a cikin siyasar wannan ƙasa. Kwatsam sai ga shi ɗan Shi'a wanda ake kira a Abdul El Sayed ya ci takarar sanata na garin Michigan a cikin jam'iyyar Democratic. Wato wannan lamari ya girgiza ƙasar Amurka, ya girgiza shugaban ƙasar Amurka, ya girgiza Yahudu. An ce sun yi amfani da miliyoyin daloli gurin yin dukkan mai yiwuwa su ga cewa sun dakatar da wannan matashi Abdul El Sayed kai ya ci wannan takara, amma fa sai da ya ci, wanda ake fassara hakan da irin ƙiyayyar da Yahudu take fama da shi a yanzu a faɗin duniya da ma cikin ƙasar Amurka, da kuma rashin nuna goyon bayan hatta 'yan ƙasar Amurka akan dukkan abin da mahukuntan ƙasar suke da ƙasar Yahudu suke a Gabas Tsakiya, shine sakamakon abin da ya faru. Domin mafi akasari al'ummar ƙasar Amurka ba sa goyon bayan yadda ƙasar Amurka ke ruwa da tsaki a cikin lamuran ƙasar Yahudu da taimakonta akan dukkan yaƙe-yaƙen da take a Gabas Tsakiya, wanda da suka tashi nuna sakamako a zahiri sai suka yi amfani da ƙuri'unsu domin su baƙanta ma ƙasar Yahudu rai kuma su baƙanta ma mahukuntan ƙasar rai. An ce shugaban ƙasar Amurka ya yi masifa, ya yi bala'i, ya ma yi magana kausasa, ya ce ta yaya a ce 'yan Amurka za su je zaɓi wanda bai ƙaunar ƙasar Yahudu kwata-kwata, bai san su, bai ƙaunar su? Ai wannan abu da aka musu bai dace ba. Amma su al'ummar ƙasa ai su sun san abin da ake a Gabas Tsakiya kwata-kwata bai dace ba. Saboda haka wannan shine abin da ya faru. Kun ga kenan sannan a hankali a ƙasar Amurka a cikin gidanta ma yaƙi yana cinta. Ga kwanaki Mamdani ya samu a mayor na New York, yanzu kuma ga Abdul El Sayed ya samu sanata guda a Michigan. Kun ga wannan kusancinsa ake da yaƙi. Wanda bai san mahimmancin hakan ba, to bari in faɗa muku misali. Ƙasar Amurka, sanatoci da suke taimaka ma ƙasar Yahudu idan suka zo da wani ƙudiri a karɓe shi a zo a taimake su suna da yawa. Kenan irin waɗannan sanatoci da suke taimakawa a cikin ƙasar Yahudu ana zuwa ana taimakon su a yaƙe-yaƙen da suke, idan aka ce su ma ƙasashen Larabawa ko kuma Iran, irin a ce dai masu wanda ba sa goyon bayan Amurka akan abin da take, sun ɗan samu gindin zama.
A cikin Senate ɗin ƙasar Amurka, to za su ringa opposing ɗin irin waɗannan motion ɗin idan aka kawo, wanda hakan zai taimaka gurin daƙile taimakon ƙasar Yahudu kai tsaye da ake da ƙasar Amurka. To wannan shine a taƙaice, shi yasa labarin yake da muhimmanci na kawo muku shi. Sai magana ta biyu shine rikici ya ɓarke tsakanin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da Pete Hegseth, wato Secretary of War na ƙasar Amurka, akan dai maganar nan da ake ta ganin ba gaskiya ba ce, kawai farfaganda ce na a nuna cewa ƙasar Amurka ta gaza, cewa makamanta sun ƙare. To shi shugaban ƙasar Amurka ya daki ƙirji yana ta ƙaryata maganar da ake akan wannan batu, saboda rahoto da Secretary of War yake kawo masa cewa fa akwai makamai, akwai makamai, duk ƙarya ne, duk ƙarya ne. Amma fa da labari ya zama ƙarfen ƙafa, ana ta ƙorafi, ana ta magana a kai, har su gidan talabijin na ƙasar Amurka sai suka ruwaito wannan rahoto, aka ga Pete Hegseth ɗin ya fito yana caccakar su. To a ƙarshe dai da dolen dole ta sa a yi bincike a gano menene gaskiya a cikin wannan lamari fa an yi binciken an gano. Shi kanshi Pete Hegseth ɗin, Secretary of War ɗin, wai mataimakin shi ne ba shi wannan rahoto cewa fa akwai makamai, amma kuma bayan an zo an yi bincike aka gano ba kuma babu makaman nan da gaske. Makaman da Amurka ta ƙarar daga kan interceptors su short range ballistic missile da ƙasar Amurka take da su yanzu, an ce akalla idan ana so a maye gurbin abin da yake da kafin farkon fara wannan yaƙi, za a shafe tsawon shekara 2 ana ƙera su. Babbar magana kenan, wanda shi kanshi Secretary of War wai bai sani ba, mataimakin shi ne ba shi rahoto, shi kuma ya je ba shugaban ƙasar Amurka rahoton ƙarya. Yanzu an gano, labari ya kacame, ya bayyana dai gaskiya da gaskiya ga abin da yake faruwa. Kun ga dai mutanen nan hallau kullum dai wallansu ƙara bayyana yake yi ƙarara a zahiri. Duk abubuwan da muke zuwa muke hakaito muku a kansu, alhamdulillahi, gashi nan suna ƙara bayyana. Yanzu wannan faɗan cikin gida ne. A duk mai ɗan shakku ko jin ɗar akan wannan labari ya je ƙara bibiyan duk wani gidan jarida ma, kama da kan Al Jazeera, CNN, duk zaka je ka ci karo da wannan labari insha Allah. Na'am. Sai kuma labari na gaba shine a plan ɗin ƙasar Iran akan Strait of Hormuz. Wato ƙasar Amurka dama babban abin da take takama da shi gurin hura mutum ana yaƙi shine sanction da blockade. Kun ga waɗannan abubuwan guda biyu da su take takama. Sauran kuma manyan ƙasashen duniya da take fafata da su irin su China shine tariff, wanda a ɓangaren ƙasar Iran dai a wannan yaƙi abin da ake so a gurgunta ta da shi, a sa sai ta yi bend knee, dole sai ta durƙusa ta miƙa wuya ta yi surrender, shine blockade da sanction. Wato wannan blockade ɗin shine a zo a sanya jiragen yaƙi duk wani hanyar shigar da kaya ta cikin ƙasar ka ta ruwa, a zo a tare shi, jirgi ba zai wuce ba, ba zai fita ba, ba zai shiga ba. Sanction kuma shine a sa maka takunkumi na ba za ka sai da sauran ƙasashe da yawa da suke hulɗa da ƙasar Amurka kayan ka ba. Idan ka fito teku, international waterway, za su yi amfani da jiragen yaƙi su kama jirginka saboda sun sa maka takunkumi. Wannan hanyoyin su ne hanya biyu ƙwaya ɗaya tilo, ƙwaya biyu da suke amfani da su gurin rusa mutum ya ji ba yadda ya iya, sai ya miƙa wuya, sai ya karɓi muradansu. Hanya ta uku shine harba makamai. To kun ga dai harba makamai dai dama ba ta nasara ba. Kare jini biri jini aka yi da number one super power a faɗin duniya. Wannan shine babban abin kunya. Sannan gashi hanyar blockade ta ƙi aiki, hanyar sanction ta ƙi aiki. To a daidai lokacin da suke takamar waɗannan abubuwan guda ko, sai ƙasar Iran ta gano wata gagarumar hanya da za ta ɗanɗana musu kuɗarsu. Sai sun zo a ƙarshe su ne suke cire naval blockade ɗin, suke cire sanction ɗin domin su tasu buƙatar ta biya. Babbar magana kenan. Wato jama'a, idan Allah ya ɗora mutum akan kafa, ina ganin duk irin tsalle da faɗi tashin da za ka yi sai ka kai shi ƙasa, billahi lazi la ilaha ba za ka iya karya shi ba. Kun ga dai Iran ayin aka kwatanta ƙarfinta da ƙasar Amurka ba za ma ku haɗa ba. Maganar ƙarfin soja, maganar ƙarfin makamai, maganar tattalin arziki, maganar military war, kai komai da ka sani, babu wani abu da ƙasar Amurka ba ta ninka ƙasar Iran ya kai su 10 ba. Amma gashi faɗa da kuma su ya gagara, ba nasara. Magana da nake muku akan wannan sanction ɗin na ƙasar Amurka da maganar naval blockade, a ƙarshe su za su zo suna roƙa a ba za su cire waɗannan abubuwan, su buƙatar su ta biya. Menene wannan? Shi ne tare Strait of Hormuz. Wato Strait of Hormuz, na yadda a ƙarshe dai makami ne da ya fi ƙarfin makamin nukiliya, tunda kai da makamin nukiliya za a maka barazana ka sa gwiwinka a ƙasa, to su kuma da Strait of Hormuz za su maka barazana kai ka sa gwiwin naka a ƙasa. Ma'ana yanzu ƙasar Iran tana so aƙalla kuɗin da take so ta rinka generating a kan Strait of Hormuz ta hanyar karɓan harajin dole, in dai wannan yaƙi bai daidaita ba, an ci gaba da datse ta, an ce aƙalla a shekara zai iya kaiwa dala biliyan 120. Wannan shine plan ɗin ƙasar Iran.
Ba dai kun ce ni ba zan fitar da mai na in saida a wata ƙasa ba? Ba kun ce ni ma ba za a zo a shigo ƙasata da wasu kayayyaki ba? To za ku gane kuranku. Wannan hanyar duk uban da yake so ya wuce sai ya biya ni kuɗin da zan fanshi asarar da nake yi akan wannan blockade ɗin da kuka yi. Yanzu na san bayanin ya fito muku fili. To wannan shine lissafin ƙasar Iran, wanda yanzu haka an lissafa cewa abin da take so ta dinga karɓa a wannan haraji shine dala biliyan 120 da shekara, wanda shine shugaban ƙasar Amurka Donald Trump aka je yana ta tsallan baɗake, yana kururuwa, yana ba zai yadda su wannan aiki ba, idan yarjejeniya ba ta ba zai koma yaƙi. To yaƙi ta ina zai koma ba makamai? Ai ƙarya ce kawai. Dole dole dai a ƙarshe ka zo kan teburin sulhu, kamar yadda ma tun yanzu na fara gani a kafafen watsa labarai. Duk wanda yake shakku ya je duba daga kan CNN ɗin zuwa Al Jazeera zuwa manya. Ina faɗa muku inda za ku ga abin ne in public, saboda ya riga ya yaɗu cewa wai shugaban ƙasar Amurka yanzu ya yanke shawara bai san kashe mutane, ya fi son a yi sulhu. Wai bai son a ci gaba da hallaka rayuka, kawai ya fi son a zo a yi sulhu da Iran, kuma Iran tana girmama su, yana ganin cewa a wannan karo za a daidaita. Jama'a, kun ji ƙarya ba? Bayan duk wanda ka kashe, an kashe shugabanni, an kashe yara 160 da wani abu, an yi kaza, an yi kaza, wasu yanzu ne wai ce wai bai so ya kashe mutane yanzu saboda yana ganin kamar hanyar sulhu zai fi, saboda wai Iran tana girmama su. Jama'a, ku ji wata labarin ƙarya. Wannan shine labarin da yake yawo a kafafen sada zumunta daga bakin shugaban ƙasar Amurka, bayan duka waɗannan shirye-shirye nashi sun rushe, kama daga kan a ƙarewar makamai da dai duka sauran abubuwa da suka biyo baya. To jama'a, wannan shine halin tsaka mai wuya da ƙasar Amurka take ciki a wannan yaƙi. Mun zo mu faɗa muku ne domin ku sani, ku ƙara samun farin ciki da natsuwa akan yadda aka tasa mutanen nan a gaba sai an ga bayan su. Sai labari na ƙarshe, wanda shi kuma ɓangaren ƙasar Rasha ne, wato yaƙin ƙasar Rasha. Jama'a, ni ya fara fusata ni har na dama ban goyon bayan ƙasar Rasha, dan na fahimci mutanen nan duk yanda muke kallon su ma ni ina ganin kamar ba haka ba ne, sai dai ta iya yiwuwa ko kuma dai suna da wani shiri na ƙarƙashin ƙasa ne da wanda ba mu sani ba. Amma ni dai abin da ya bayyana mun a zahiri dai na ya fara ɓaci. Tun ina supporting ɗin ƙasar Rasha, na dawo ma kawai raina ɓace yake da su, saboda tactics ɗinsu gaba ɗaya failure tactics ne, bai ba. Ba a buƙatar irin wannan tactics ɗin a fagen yaƙi. Duk duniya duk wanda ya tafi yaƙi da irin wannan dabarar sai an kai shi an baro. Wani irin sakarci ne wannan? Kuna kallo Iran ƙaramar ƙasa ce, ba ta taka kara ta karya ba, da Amurka take yaƙi, amma tit for tat ake yi. Idan ƙasar Amurka ta ma Iran wata ɓanna, sai Iran ta nemo ɓannar da za ta yi mata wanda ya fi abin da aka mata. To yaushe za a ce yau ana faɗa da Ukraine da Rasha, amma a ce shekara 5 ba ku cimma ku kanku wani abu kwakwara ba sai ƙwace ƙasa, ƙasar banza da wofi? Yanzu abin da yake faruwa shine tun ana yaƙin ana kai ma Ukraine hari ba ta iya ramawa. Wallahi yanzu yaƙin yana nema a zo a fara buga 50-50, domin da zarar an kai ma Ukraine wani hari an rusa mata birninta, ita ma sai ta amfani da drones kuma ta kai hari har cikin birnin Moscow, babban birnin ƙasar Rasha, kuma ta samu target. Refineries ne, gidajen mutane ne. Wai yanzu an koma ana kare jini biri jini da ƙasar Rasha da ƙasar Ukraine. Wannan abun ba ƙaramin abun baƙin ciki ba ne, abun kunya ne ga ƙasar ita kanta ƙasar Rasha. Ana nan ana wannan yaƙi yanzu haka. Yanzu ƙasar Ukraine tana iya harba drone 500, 400, ta yi muguwar ɓanna a cikin ƙasar Rasha shekara 5. To wannan abin da ya fara faruwa, su kansu sauran ƙasashen duniya sai suka fara ganin wallan ƙasar Rasha, suke ganin to ƙasar Rasha ma ba wata tsiya ba ce. Shi ne aka samu ɗaya daga cikin sanatocin ƙasar Amurka, wato John Kennedy kenan, in public video ne na gani, na zo nake muku bayani akan abin da yake faɗi. Duk wanda yake buƙata je duba John Kennedy, zai ga abin da yake faɗi. Ya ce lokaci ya yi da ya kamata su yi amfani da wannan dama kawai su hallaka shugaban ƙasar Rasha Putin. Dalili ko shine ya ga yadda ƙasar Ukraine yanzu ta zo ta zama ɗaya daga cikin ƙasashe masu hatsari a faɗin duniya gurin sarrafa drones, wanda yanzu gashi suna iya kai farmaki ko ina a cikin ƙasar Rasha, wanda ya ce to yanzu lokaci ya yi, tun da yaƙi yaƙi zuwa ƙarshe ta hanyar sulhu ko ta hanyar tattaunawa, to kawai su yi amfani da wannan damar su aika shi lahira, kuma za su iya, tun da sau biyu ina ganin wani hari da aka kai ana ɗan yin testing ne a ga hari zai iya yiwuwa fada shi. To an kai hari na farko wanda wannan hari ya kusa zuwa fadar shugaban ƙasar Rasha Putin, wanda a nan lokacin ne aka ga Rasha ta harba makamin Oreshnik karo na biyu ne ko karo na uku, domin gargaɗi ga cewa idan wani abu ya faru da shugaban ƙasar akwai babban consequences da zai biyo baya. To amma fa yanzu irin abin da Ukraine take a cikin ƙasar Rasha, jama'a, abin ya kai ga matakin jin kunya. Domin wallahi refineries deep, refineries deep down inside Russia ana iya kai masa hari. To me ya rage? Yanzu kamar a ce kana faɗa da ƙasar Amurka ne, kana iya kai hari cikin manyan biranen ta, ai kaga lamari ya lalace, kuma kamar ƙaramar ƙasa. To yanzu ta yaya za a ce irin wannan abu yana faruwa? Duk da dai ita ƙasar Rasha ta mai da hankali gurin ƙwace ƙasa, tana ta kama garurruka da ƙauyaku da birane, tana mai da su mallakinta ne, amma kuma ga mutanen da kuke wani yaƙi da su suna samun capability na ci gaba da harba makamai a cikin ƙasar ku. Kun ga wannan yaƙin za a iya cewa is a failure. To wannan dalilin ne yasa ƙasar Amurka take ganin wannan sanata na ƙasar Amurka John Kennedy yake ba da shawara su yi wata hoɓɓasa gagaruma kawai su murƙushe shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, su gama da shi, su cimma muradunsu. Duk da dai wannan lamari ba mai yiwuwa ba ne gaskiyar magana, kai hari a hallaka shugaban ƙasar Rasha kamar ta da yaƙin duniya karo na uku ne. Kun san wannan ƙasa, duk uban da ya kai masa hari har aka kashe Putin, to ba makawa sai sun harbo masa makamin nukiliya. Wato jama'a, Allah ya jarabce mu da wasu irin shugabanni a faɗin duniya ni da ban taɓa ganin irinsu ba. Idan ka kalli irin shugabannin da ake da su a baya kafin samuwar irin wa'annan, kun sa ɗan ƙanƙanin lokaci duniya ta wani irin canzawa, manyan ƙasashen duniya aka rinka samun sauyin shugabanni. Da za ka ga shugabannin dattijai ne masu dattako da mutunci, suna iya sarrafa zuciyoyinsu. Za ku ga sai dai a yi ta cacar baki, ana ɗan abubuwa dai limit limit, ba a pushing a ce kamar za a yi irin waɗannan yaƙe-yaƙen. Amma in kun lura, ƙasar Faransa an canza shugaba, yaro ne Macron. In ka kalli Germany, shi ma shugaban ƙasar ba irin wa'ancan shugabannin ba ne, shi ma ba irin dai matakin irin su a Macron ne, amma ya ɗan girma Macron. Na manta sunan shi, ya ɗan shige min. Sai kuma idan ka kalli Ingila, su kuma Ingila lamarin nasu ya zama kamar wasan yara ma. Ba a cikakkar shekara ko ɗaya da rabi sai an canza ma prime ministan ƙasar gabaki ɗaya. Kaga gabaki ɗaya lamarin su ma dai shirme ne da bankaura. In ka kalli ƙasar Amurka, an je an kawo ɗan kasuwa wanda ba ɗan siyasa ba, ya shigo kawai bambama mutane yake a duniya, yana mutane barazana da za mu murƙushe ku, za mu rusa ku, har yana iya kama shugaban ƙasa mai mulki guda a je a garkame shi a gidan yari. In ka kalli yadda ake ta su kuma Ukraine ɗin, sun je sun samu ɗan rawa, sun zo sun sa shi a matsayin shugaban ƙasa. Wato in kuka kalli lamarin duniya da yadda ya koma hannun ƙananan mutane kawai, shi yasa muke ganin barazana ko ta kamar yaƙi zai kacame a hallaka kowa. To irin wannan barazana take fuskanta al'ummar duniya. Gaskiya abin a sa ido akan ta ne. Magana ta gaskiya, mun faɗa irin hannun wasu irin shugabanni waɗanda ba su cancanta a ce su suke mulki a faɗin duniyar nan ba. Wala kasancewarsu akan madafin iko ne sa kuke ganin ana irin wannan watangaliliya da rayukan manyan ƙasashe, kawai irin kamar yaƙi zai ɓarke babu zato ba tsammani. To jama'a, wannan shine. Allah ya sa mu dace, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitintunu. Ku biyo mu a bidiyo na gaba domin samun cikakken bayanai game da halin da ake ciki a wannan yanki. Wassalamu alaikum.